Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Fansar Mace. Fansar Mace kayataccen kafce ne da kamfanin Algaita Dot Studio masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. Fansar Mace kayataccen labari ne akan wani gagarumin mayaudari kuma azzalumi maci amana. Labarin ya fara ne akan wani gagarumin mashahurin jarumi da wata mashekiya mai suna Tara. Shi Dif ya kasance ne yana ta kulawa da Tara, yana ta wanke mata miyagun laifinta wajen kare ta ga hukuman jami'an Indiya. Sai dai hakan bai sa ya cimma nasara ba yayin da ya faɗa tarkon wata mai suna Arohi. Arohi ta kasance yarinyar arziki ce, babu ruwanta, sannan kuma yarinya ce marainiya wanda ta taso a hannun yayanta. Tana biyayya ga dukkan ahalinta. Bata taɓa shiga matsananciyar rayuwa ko wata kaddara ta cin zarafi na rayuwa ba sai da ta faɗa a hannun shi Dif. Dif kuma ya kasance ne wajen ƙoƙarin yaudaran ita Arohi ɗin don ya jefa ta a tarkon Tara. Lalle masu sauraro, za ku ga Arohi tana matuƙar kama da Taran. Uwa 'yan biyu za ka ɗauke su ko ma ka ce lalle ba za ka tantance su ba yayin da suka haɗu guri ɗaya. Sai dai babu abin da ya haɗa Arohi da Tara sai dai kamanceceniya na rayuwa. Hakan ne yasa yayin da Dif ya yi arangama da ita Arohi, ya ga lalle zai cimma burinsa wajen auren Arohi ɗin don ya jefa ta a tarkon Tara. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Fansar Mace na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.